Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Kanwata ta yi tambaya ta ce me yasa lokacin da mala'ika Jibrin ya kawo sako na farko, wato kawowansa sako na farko ma Annabi Muhammadu, ta ce me yasa annabin wato ya razana? Saboda kwatsam ne bai yi tsammani ba. A matsayinsa na ɗan adam bai taɓa tsammani a lokacin mala'ika zai zo masa ba. Kuma da a ce kin karanta tarihin wato musulunci, ko kuma in ce miki hadisan manzon Allah wato a wannan lokacin, a ruwaito ne akan cewa Annabi Muhammadu yana cikin wannan kogon kuma yana ta tunani ne wato akan lamarin Ubangiji. Kwatsam sai mala'ika Jibril ya billo ya ce masa ikra, wato kai karatu. Dole ya tsorata, ya ce waye ke ce min yi karatu? Sannan ya sake ce masa yi karatu. A lokacin annabi ya ce masa ni ba mai karatu ba ne. To amma mu a littafin Bible an muna bayani an ce lokacin da mala'iku suke zuwa gurin mutane sukan tabbatar musu wato da cewa akan kar su ji tsoro, saboda akan ce musu Allah ne wato ya turo, kar su ji wani tsoro wato a zuciyarsu. To tambayan anan shine me yasa shi wato ba a bashi tabbacin cewa akan kar ya ji tsoro ba? Tambayan ki ta yi kyau. To amma kaga shi har ya bar gurin har ya tafi wato gurin matansa ya ce wato ta rufe shi saboda ya firgita. To mu kaga a littafin Bible an yi bayani duk wani wanda mala'ika ya zo masa yakan ce masa kar ya ji tsoro, saboda an yi bayani wato kuma kamar in ka duba a cikin littafin wato Second Timothy aya na 7 aka ce Allah yakan turo da ruhi ne wato na ƙwarjini ba na tsoro ba. To kaga bai kamata a lamarin Allah a samu tsoro ba, ni hakan bai kama hankali na ba. In dai wato har mala'ikan da gaske wato Allah ne ya turo shi wato zuwa gurin wato manzon. To ita bayanin da kanwata take yi, ta ce an yi bayani a Bible a lokuta da dama in mala'iku suka zo ma 'yan adam sukan ce musu wato mu mala'ika ne, saboda haka kar ku ji tsoro, ko ba haka kike nufi ba? Haka ne, to amma yi bayani haka a Kur'ani. To an yi bayani haka ma a Kur'ani inda ya fito wa Annabi Ibrahim alayhi salam da kuma wasu annabawan, kuma da mala'ikun suka zo suka ce mu wa'innan annabawan kar ku tsorata. To mu ba ce mana mala'ika ya gaya masa haka ba, kuma ba za mu yi kage ba. To yanzu bari in ƙarasa miki bayani wannan annabtan akan lokacin da mala'ika wato Jibrin ya kawo saƙo ya ce ma Annabi Muhammadu ikra. Annabi ya tsorata, kin san dalilin? Saboda shi bai taɓa karatu ba ma. To amma ki ɗan dakata an ƙarasa amsan. Da mala'ika Jibril ya ce kai karatu, shi sa ya ce masa ni ba mai karatu ba ne. Me yasa ya ce hakan? Saboda shi ne tabbacin annabtan ma bayanin da aka yi a Bible. Idan kika karanta Bible a littafin Isaiah a Sura na 29 aya na 12, aka ce annabtan za a turo mu wanda bai taɓa karatu ba. Wannan na ɗaya daga cikin sharuɗin annabta akan annabin wato da zai zo a annabin ƙarshe a bayanin da aka yi a Bible. A littafin Isaiah Sura na 49 aya na 12, wato da aka yi bayanin sharuɗin annabta wato da zai zo na ƙarshe. A nan gurin ma aka yi bayani aka ce za a ce masa kai karatu ko ya yi addu'a, kuma shi zai bada amsa ya ce ni ba mai karatu ba ne. To wannan shi ke cika sharaɗin annabin ƙarshe wanda haka aka yi bayani a littafin ku na baya wato da ake kira Old Testament. To sannan kuma haka ma wato a Kur'ani da kuma wato tafsirin fassarar Kur'ani lokacin da aka aiko sako na farko, shi Annabi Muhammadu ya tsorata tun kafin lokacin wato shi ba annabin Allah ba ne. Kuma wannan shine sako na farko da ya fara samu lokacin yana shekara 40. Amma fa ku sani kafin lokacin mutum ne mai kirki mai hali na gari, haka Allah ya halicce shi. Kuma kaga lokacin da aka aiko sako na farko ya tsorata kamar kowane ɗan adam. To eh haka ne, to amma kuma na ce barin karasa, ko da ni ne ko ke aka turo dole mu tsorata saboda mu asalin mu mutane. To lokaci na farko kenan da mala'ika ya zo kuma ya ce masa ya karatu, yana tunanin gashi an ce ya karatu kuma shi wato ba mutum bane mai karatu. Sai ba da amsa ya ce shi san fa ba mai karatu bane. Kuma mala'ikan ya maimaita masa ya ce wato ya yi karatu. To a karo na uku da ya sake maimaita masa ya ce masa ma'anar ikra kuwa guda uku ne, ka karanta, ka maimaita ko ka saurara. To sai annabi ya gane cewa yana nufin ya maimaita bayansa. To kin ga maimaitawa ba lallai sai kana da ilimi ba. To tunda maimaitawa ba sai kai karatu ba, shine sai ce masa
Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq.
Ya ce kai karatu ka maimaita da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Wato yana nufin ya karatu da sunan Ubangijinsa wato wanda ya ƙirƙiri wato halitta. To lokacin da ya gama karanta wato wannan ayan gaba ɗaya, a lokacin da Annabi Muhammadu tsira da aminci ya fahimci cewa abinda mala'ika Jibril yake nufi ba wai ya karatu ba ya maimaita, to shine ya maimaita.
Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq.
To a lokacin ne aka saukar da ayoyi wato na farko wato na Kur'ani, sai kuma ya koma gida. To a matsayinsa na ɗan adam ya koma gida ne jikinsa na ɓari. To daga nan ne fa sai matansa wato Khadija tsira da aminci ta riƙe shi ta rungume shi ta ce kar ka ji tsoro. Ta Ce kai mutum ne mai son Allah, babu wani cutarwa da zai iso ka. To yanzu kenan a matsayinsa na ɗan adam, menene abin da ba daidai ba? Ya ga mala'ika ya tsorata, to menene abin da ba daidai ba? Da a ce an ce miki mala'ikan yayi ta zuwa ya ta zuwa yana tsorata, to anan zaki iya yin tambaya. Amma a tsoratansa a zuwa na farko daidai ne a matsayinsa na ɗan adam. Shi ɗan adam ne ba Allah ba ne, dun ya ji tsoro ba wani matsala ba ne. Bayan sama akwai annabawa da dama da aka yi bayani sun ga mala'iku kuma sun tsorata. To amma kin ga da mala'ika Jibril ya ci gaba da zuwa yana maimaita zuwa, ai baya tsorata. To yanzu tambayan, menene matsalan hakan? So amma kai ga misali da Maryam da Zakariya lokacin da suka ga mala'ika. Ina nufin da Maryam da Zakariya lokacin da suka ga wato mala'ika Jibril, yanayin wato yanda suka gana ya sha bamban da yanda wato aka yi da Annabi Muhammad. Saboda da Maryam da Zakariya bayan wato sun gana da wato mala'ika Jibril, kaga ba a nuna wato an ce sun tsorata wato kamar yadda shi wato Annabi Muhammadu ya tsorata bayan saduwansu ba. Amma shi kaga Annabi Muhammadu bayan sun sadu wato ya yi ta razana yana firgita. Kuma mu akwai mu wato shi Allah baya ba da ruhi wato na sa tsoro da ban tsoro. To domin sauraron ƙarashin wannan amsan, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.